Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 4 na marubuciya Bilias Fari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Cak Minatu ta ji an ɗaga ta daga saman yarinya, tana ganin haka ita kuma yarinya ta arta a nakare. Kiciniyar kwacewa take daga riƙon da aka yi mata, tana so ta bi bayan yarinyar, amma ta kasa. Cike da masifa tana waye ta jiyo don ganin kowa yana ta cimma burinta. Suka ido bi da yayanta Alamin da ke karatu a BUK, wanda dawowarsa kenan yanzu a saman dan atawa zai wuce da shi. Ya hango ana faɗa, shine ya ce a ajiye shi. Da alama area ta su take yau, shi yasa ba a samu masu raba su ba. Ƙoƙarin zuwa wajen yayi dan ya raba su, amma abin haushi sai idanuwansa suka yi masa tozali da kanwarsa. Waro idanuwa ce sosai saboda yadda ta yi mamakin ganin sa. Tana ƙoƙarin rungume shi tana layaya. Bata karasa ba ta ji ya sauke mata wani zazzafan mari tare da fusgar hannunta ya nufi hanyar gida da ita, ransa ɓace. A ɓangaren Khadija kuwa komai ya tsaya mata, wanda gabaki ɗaya kunci da damuwa su ne suka zame mata abokan rayuwa. Hakan ne yasa ta fara tunanin komawa makaranta don ta ɗora karatunta daga inda ta tsaya. Dama digiri ne ta haɗa a fannin computer science, to shine take son ta koma na wani ɓangaren a kwamfuta kafin Allah ya fito mata da mijin aure. Ko da ta tuntuɓi mahaifinta da maganar, bata wani sha wahala amincewarsa ba, dan shi ma kansa yana tunanin ci gaban karatun nata, tunda har yau Allah bai kawo mata mijin da za ta aura ba. Nan kuwa ta fara nema gurbin karatu a Ingila a wata makaranta, amma ya shawarce ta akan ta yi canjin kwas ɗinta ta koma ɓangaren fannin lafiya. Nan ta lura da shi cewa ita dai ta fi sha'awar karatun kwamfuta, domin duniya tamu yanzu ta koma komai sai da na'ura ake yin sa. Gabaki ɗaya yanzu ta ta'allaka ne da harkar na'ura mai ƙwaƙwalwa. Ana haka ne labari ya isa kunnen kakarta. Nan take ta buga kai da ƙasa ta ce ita kan bata san da wannan zancen ba. Babu inda Khadija za ta je, ala dole sai dai a yi mata aure. Haka ta dinga masifa tana karawa, wai dama ya lafiyar kula. Wai dama ya lafiyar kura. Maganganu dai kala-kala ta dinga jifan Khadija. Wai tana ma Najeriya ya aka kwashe da ita wajen yawon banza da iskanci, balle kuma ta bar ƙasar. Wato ta tafi can ta karasa lalacewa, to babu inda za ta daga da sunan karatu. Ko da kuwa nan da gefen ƙasar Najeriya ne. Cin mutunci da kala-kala aka taiwa Khadija. Shi da mahaifiyarta, kai ka ce ba jininta ba ce. Wannan dalili ne ya ƙara tunzura mahaifiyar Khadija, ita ma ta mata tas akan ta ja mata kaskanci, bata ji ba bata gani ba. Duk yanda Alhaji Bello zai iya fahimtar da mahaifiyar tasa ta amince, ko da a nan Najeriya ne Khadija ta koma karatu yayi, amma ta ki amincewa. Daga ƙarshe sai ma cewa ta yi tunda mahaifiyar Khadija ta shanye shi baya iya yin komai akan yarsa, to gabaki ɗaya Khadija ta kwaso kayanta ta koma gidanta, ita za ta gyara mata zama ta sama mata miji a can. Ranar Khadija ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Daga ƙarshe ta roki Allah da ya yi mata duk abin da ya fi zama alkhairi a rayuwarta. Haka kuwa aka yi, Khadija ta haɗa kayanta da akwatunanta guda uku da duk wani abin da take buƙata, tana kuka. Kakar ta saka ta a gaba ta wuce da ita gidanta. Sadiya kuwa banda dariyar keta babu abin da take yi. Yanzu gida ya rage daga ita sai Momi, Daɗi da kuma kannan Khadija guda ɗaya da yake sakandare, wato Sharif. Cike da mamaki Momi ta tsaye tana kallon Sadiya, kawai sai ta ji ba daɗi saboda rashin yarta. Nan take ta ji kewarta da kuma nadamar abubuwan da ta yi mata. Sai take jin tamkar tana da hannu wajen sanya yarta duk wani hali da ta kasance a ciki. Nan take wasu hawaye suka zubo mata, da sauri ta juya ta bar falon, idanuwanta na zubar da kwalla. Ta ɓangaren Zainab ma abubuwa da dama sun faru, amma da yake yanzu ta kai wani mataki da ta fara sabawa da duk wasu matsaloli da take ciki, wanda har ya kai ga duk hanyar da za ta haɗa ta da mahaifinta ba ta binta. Yau ma zaune take tare da Walida ta nema ta kalba. Wayar ta ce ta shiga yin ruri har kusan sau biyu, amma bata ɗaga ba. Walida ce ta saurin cewa, "Anti, kiran ki fa ke yi a waya. Gashi har ta kusa tsinkewa a karo na uku baki ɗaga ba." Ta karasa magana haɗe da miƙa mata wayar. "Bar ta Walida, zan kira daga baya idan na ƙare miki kalbaki."
Bana so na tsaya daga waya na ɓata lokaci. Ga kan jikin san akwai tsayi, ga ɗan banzan santsi. Ina saki shikenan za ta warware. Tabarakallah, masha Allah, antuwal. Masha Allah, Walida ta faɗa tana dariya. Dariya ita ma ta yarda da cewa in lalle yarinya baki da laifi. Tana kaiwa ƙarshen kitson ta karɓo waya tare da danna lambar da aka kira ta. So biyu tana kira ba a ɗaga ba, sai a uku aka ɗaga, shi ma tana shirin tsinkewa. Hello, ta faɗa da ɗan fushi don har ranta ya soma ɓaci. Ina sauraron ki 'yan rainin hankali, sai yanzu kika ga damar ɗaga wayar tawa. Dalla ta malama, me ya abun korafi kuma tun da kin rama? Kai Zainab, kar ki ce min da har kin hasala ke ma, kin san fa halina bana barin bashi. Dan ba ƙarya ni ma na jawo shi da baki ɗaga wayar da wuri ba. Ai na san za a yi haka in dai ke ce Zainab Finki da na sani, sai kin rama hankalinki zai kwanta. Yanzu dai ya ke ciki? Lafiya kalau ƙawata ta kaina, dama aikin san sai hali ya zo ɗaya ake kawance ko? Eh haka ne, me labari? Please ƙawata, dan Allah ki roka mu umma an jima zan zo ki raka ni gidan uncle. Ummi ce ta aike ni. Sai da Zainab ta dan yatsa da fuska kafin ta ce ni fa gaskiya ba na son fitar nan. Kuma da kyar ma idan zan samu zuwa an jima saboda umma za ta fita bikin kannanta da su Shukura. To kin ga dole in tsaya in kula da gida. Haba, to me yasa ke ba za ki je ba ne? To ai ba a gayyace ni ba. Me zan je in yi kuma? Umma ma ta ce in zauna in kula da gida da abincin da nan za su je da shi gida idan sun dawo daga wajen bikin anjima. Dan ta ce su zo da wuri ba sai sun tsaya yin dina ba. Zainab ta kare maganar hawaye na zubo mata a fuska. Sosai zai ta ji babu daɗi a ranta, gashi dai Zainab ita ce babba a cikin gidan, amma ta koma tamkar wata 'yar aiki. A cikin 'yan uwanta ba ta da wani wannan, ba ta da wani gata. Maganganu ta shiga yi mata masu daɗi da nuna mata ai ba komai a ciki. Duk da ta san cewa ba hakan ne ya kamata ba, kuma ta san tana jin zafin abin. Ta gaya mata haka ne don ta cire mata damuwar da ke tattare da ita. Daga ƙarshe ta tabbatar mata da cewa an jima za ta shigo wajenta. Hakan yasa Zainab ta tsinci kanta cike da farin ciki mara misaltuwa tare da cewa shikenan, nagode, sai kin shigo. Ki gaida min da Ummi. Sannan suka yi sallama. Zai kawar Zainab ce ta rai da rai tun suna ƙanana. Shakuwar da ke tsakanin mahaifiyar Zi da ta Zainab tun kafin ta rasu yasa su ma suka zama aminan juna. Ganin haka yasa iyayen nasu tsayuwa har sai da suka ga an sa su makaranta ɗaya tun daga firamare har sakandare tare suka yi, kuma babu abin da ke raba sai bacci. Shi ma din wasu lokutan a tare suke yi saboda zama wasu unguwa ɗaya, kowace za ta iya zuwa gidan ɗayansu ta kwana. Can bisa amincewar iyayen nasu har suka girma ba su taɓa rabuwa ba, kuma babu wanda ya taɓa ji ko ganin faɗan su sai lokacin da Finki ta wuce makarantar gaba da sakandare, wanda ita kuma Zainab a lokacin Allah ya yi wa mahaifiyarta rasuwa sai bata samu damar jona ba. Bayan kuma lokacin ta roƙon mahaifinta da ta ci gaba da karatun, ya ce a'a, ta jira har sai Allah ya bata mijin aure. So yake yi ya haɗa ta da ƙannanta ya aurar da su tunda sun samu maza. Daga baya kuma sai ya daina zancen gabaki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa har yanzu take zaune a gida. Karfe 3:30 Hanan ta karaso cikin gidan, kafin nan Shukura da Habiba suka iso. Duk da Hanan ta riga su Shukura isowa gidan, hakan bai sa ta nemi ganin yar uwarta ba. Asali ma Zainab bata san da shigowarta ba har sai da Walida ta shigo tana tsalle-tsallen ta riƙe da alawa a hannunta. Anan take faɗa mata cewa anta Hanan ta zo. Cike da jin daɗi ta rigo ta ce Allah da gaske ke Walida? Yi da gaske mana anti, ita ta kawo mini wannan alawa. Ne Allah ya biya ta waya, je ki falo ki jira ni, zan shiga wanka yanzu nan. Zan fito kin ji ko? Dama ko da ta shigo daure take da tawul za ta shiga wanka. Ficewa ta ita kuma ta fada ban daki cike da jin daɗin zuwan yan uwar tata. Ko ba komai ganin ta yau zai dan sanya mata farin ciki a zuciyarta. Abinka da dan uwa ita Zainab ta yi tunanin ko za ta shigo inda take su dan taba hirar yaushe gamo kafin sauran yan uwan nasu su iso. Har Zainab ta fito wanka ta yi shafe-shafenta ta sa kaya, amma shiru babu alamar Hanan za ta shigo ɗakin nata. Tana ta Umma ta riƙe ta da hira tana faɗa mata ƙarya da gaskiya a kanta saboda ba ta buƙatar ta keɓance da ita. Hanan ita ke biyowa Zainab, tana matuƙar son yar uwarta kuma bata san halin da take fuskanta a cikin gidan nasu ba. Kasancewar tana auren mai kuɗi yasa Umma da Abba ke matuƙar nuna mata soyayya. Kuma da abin da za ta ci a cikin gidan zaunawa yake daram ba tare da an Musa mata ba.
Duk da ko ba ita ce babba ba a gidan. Tunda ta iso take son ta shiga wajen 'yar uwar ta, amma hakan ya ci tira. Ana haka ne kuma sai ga Shukura da Habiba sun iso. Wani shehu murmushi Umma ta saki ganin yaranta, duk da dai ba wani arziki ne da mazan nasu ba kamar mijin Hanan. Amma ba su da wata makusa a tattare da su. Runguma juna suka yi kafin su gaida Hanan, ita ma nan fa hira ta koma sabuwa. Babu wanda ya damu da ya tambayi ina Zainab take. Bayan wasu 'yan mintuna Umma ta kammala shirinta, sannan ta ce su tashi su tafi. Sun fito kenan suna tsaitsaye a falo, sai ga Zainab ita ma ta fito za ta shiga kicin. Amma a zahirin gaskiya ba haka ba ne, 'yan uwanta kawai take son gani, saboda ta ga alamar cikin su babu wacce ta damu da ta je inda take. Kamar sun haɗa baki Shukura da Habiba suka ce, "A anti, ashe kina ciki. Ni wallahi na zata ma ba nan, dan gani ne kamar fa dan gani nake ke ma fa kamar kin yi aure tunda ke ce babban mu." Shukura ta faɗa tana murmushi. A wayanance ita ma Habiba ta ce, "Ai wallahi haka ne anti. Ni ma haka nake gani wallahi, kin san anti da shegen son zaman ɗaki. Dan Allah haka waye zai san da kina cikin gidan nan? Gaskiya dai anti ki dinga fitowa idan kin ji mutane, ai haka sai mutum ya tafi ku gaisawa kuma a koma ganin laifinsa. Tunda dai ba aure ne da ke ba, me abin takura kai a cikin gida kuma? Shi na gani ni ma dai ko mu da muke da aure ai gashi mun fito, balle ke Shukura, balle ke Shukura," ta sake faɗa tana ɗan goga jan baki a bakinta. Ganin yadda fuska nan ta canja ya sa Umma cewa, "Kai kun ci gidanku, ku wuce mu tafi, shashashan yara kawai. Ina antun ku ce wannan, to dan me za ku riƙa mata haka? Saboda kawai ku kun yi aure ko kuna gidan miji shine kuke nema ku faɗa mata magana." Hannunta nan ta riko ta galala tana kallon uwar tata da ke duke kai ƙasa tana wasa da in yatsun hannunta. A lokaci ɗaya kuma hawaye na tsiyayowa a cikin idanuwanta. "Hanan, mu je ko? Kin ga yamma tana yi, ga uncle ɗinku nan ya fara kira na a waya wai bai ga 'ya'yansa ba." Umma ta faɗa tana kallanta. Me yasa ita anti bata shirya ba, ko ba da ita za a je ba? Ɗauko kai Zainab ta suka haɗa ido da Umma, ta galla mata wata irin muguwa harara kafin ta ce, "Au Zainab cewa ta ba za ta samu damar zuwa ba, ba ta jin daɗi, shine na ce to ai ba komai. Tun da gaki sai ki wakilce ta. Ada na faɗa a uncle ɗin naku bai ji daɗi ba gaskiya, ya ma ce a gaishe ta." Ko kaɗan Hanan bata yarda da zancen Umma ba, hakan yasa ta cire hannunta daga rikon da ta yi mata. Sannan ta sa hannu a jakarta ta ciro 20,000 ta bawa Umma. "Umma, ga wannan ki bawa uncle, ki ce ya karɓa da haƙuri, zan je asibiti da anti, idan mun dawo da wuri na ga da sauran lokaci zan shigo, kin ji?" Dariyar yaƙe Umma ce kafin ta ce, "A'a nan ai haka kuwa, ai da kin bari na kira abban ku ya zo ya sauke ta a asibitin, ke kuma sai ki zo mu tafi. Ko kuwa?" Ta karasa magana haɗe da karɓan kuɗin da ta miƙo mata. "Umma, ki bar shi kawai, zan kira shi mai gidan sai ya turo mana da direba ya sauke mu, ki je tunda sauri kuke yi, kada an kula ji babu daɗi." Dole Umma ta wuce, a ranta tana tsinewa Zainab da ta zamo silar faruwan rashin zuwa Hanan wajen bikin. Kila da kuɗin da za ta bata sai sun fi waɗannan yawa. Akan hanya kuwa sai masifa take yi da su Shukura akan su daina yi wa Zainab abu idan a gaban Hanan ne. In kuwa ba haka ba za su dinga yin asara abin hannunta kenan, dan ko kare ba zai ɗauki a wulaƙanta ɗan uwansa a gabansa ba. Gashi dai shegen bakin ku ya ja mana, kun ja mana tsiya. Haka ta yi musu mita har suka isa gidan. Tana fita nan ta janiyar wata suka nemi waje suka zauna. Wanda ta da idanuwa tana kallon ta kafin nan ta rungume ta tana tambayar me ke damunta. Ana haka Zainab ta sallama a bakin falon, haɗe da yayi labulen ƙofar ta turo kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.